Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wallahi Pakistan ta ba duniya mamaki. Pakistan ta ba duniya mamaki. Da yau sai dai ku tashi ku ji ana cewa nukiliya, nukiliya. Da sai dai a fara faɗan nukiliya a yau yau ɗin nan cikin daren nan. Wallahi da Gabas ta Tsakiyar nan ba maganar ta, abin da ya shafi India ya shafi Pakistan, ai ya shafi Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya. Ta ko ta ina duk wani yunkuri da suka yi, na rantse da girman Allah, kankace mai an sanar da Pakistan ta daƙile wannan abu. Duk wani yunkuri da wani tsarin da India ta yi, shi yasa idan baka san abu ba, saboda ita India sanin da ta yi mata, saboda tana gadara da kere-kerenta da zamaninta da ci gabanta. Ina ƙasar Pakistan ashe tana da jigaye a bayanta, musamman ƙasar China daman da ba sa ga maciji, ba sa ga maciji da India. Wallahi idan ka tsaya ka duba waɗannan da aka yi shi jiya na kwana na jiya da daddare zuwa yau, to kamar Yemen ne da Iran shi, to haka kamar China da Pakistan ne. Saboda ƙarfin China ga baki ɗaya sai ta zo ta maka shi a bayan Pakistan. Shi yasa in za a yi shekara 1000 India ba ta taɓa samun nasara ba. Ta yi tunanin irin Pakistan ɗin da ne kawai. Yanda Turawa suka tsara suka maida su ba, suka yi kaza, suka yi kaza, sai gashi duk wani abu nata an riga an rikitar da shi. Tana ɗauko wannan tsarin kawai nan da nan Pakistan za ta je ta shiga gurin ta lalata shi, ta ƙara ɗauko wannan tsarin ta shiga gurin ta lalata shi, komai aka yi daga daga da shi. Wallahi da yanzu dai ku ji ana maganar nukiliya, duk wani ƙarfin ta da aka ƙara mata da shi. To yanzu dai gashi nan suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za a dakatar da faɗan, amma dai kan ai ko yanzu alhamdulillah, wallahi al'azim alhamdulillah, mu mu a sake ke. Wallahi Pakistan ta riga ta gama biya mana buƙata. Wallahi su Netanyahu da su ƙasar American da suka zugo ki, to yanzu zai su kama gabansa. Wallahi lokaci ya riga yi. Da yanzu dai ku ji ana maganar nan ta harba ko kuma an harba nan, da dai ku ji duniya tana jijjiga kawai, saboda wallahi zunzurutun sun rikice. To ba su da wani ƙarfi ne da wani makamin da ya wuce shi. Shi din ma da ga alamun za su ɗauko shi ɗin, sai duk wani abun da zai fitar da shi ma barantana ya amfani da shi da nefa ko da wani abu a tare da shi, duk sai aka rikitar da shi na ƙasar. Aka rikitar da shi na ƙasar. Ga kuma a ƙasa cin uba ake ta ƙasa, cin uba ake, cin ubansa ake yi. Yanzu ba su da wani ƙarfi in ban da kawai soja ya ɗauki bindiga ya tafi. Amma magana wai jiragen sama, wani iya kariyansu, wani a tsara musu nan, a tsara musu nan, jirage marasa matuƙa duk ba su isa su tashi ba. Allah mun gode ma, Allah mun gode maka. A ci gaba da addu'a, wallahi sai na faɗa. Pakistan zinda back, sai dai su rufe min account ɗina saboda wancan kalmar na faɗa a wancan bidiyon suka sauke mun shi. Wallahi lokaci ya riga ya jama'a, Pakistan dai ta yi free. Faɗan da ake tunanin a shekara 2, India kanta ta shekara 2 ta ba faɗan za ta ci Pakistan. To gashi a dare ɗaya, a kwana ɗaya an gama da ita. Komai nata an shiga an tsayar da shi. Komai nata. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Allah ka dafawa wa'anda raunana da kuma wa'anda ake zalunta. Duk wanda suke ganin cewa su suke da ƙarfi, Allah ka nuna musu ba su da ƙarfi. Duk wanda suke ganin cewa su ne duniya, Allah ka nuna duniyar taka ce ba tasu bace. Duk wanda suke ganin cewa su ne jigo, su ne duniya, duniyar a hannunsu take, Allah ka nuna kai ka halicci duniyar. Kuma duk wanda ya ce shi ne, Allah ka nuna mai ba shi ba ne, kowa ya shi. Allah ka mana ƙarshen azzaluman duk duniya ga. Wato jama'a, ya kamata mu sa al'ummar Gaza a cikin addu'a, saboda ƙasar Yemen ta mai da martanin da ƙasar Yahudu ta yi mata, kuma ta yi mata mugu muguwar ɓarna a ƙasar Yahudu tun daga shekaran jiya da daddare har zuwa jiya da daddaren nan. Kuma dakarunmu na musulunci na Gaza ma sun yi gagarumin nasara. Mun kawo muku rahoton sun lalata, sun hallaka ɗaruruwan sojojin ƙasar Yahudu. To fa a yanzu yanzun nan fa al'ummar Gaza, ƙasar Yahudu tana nan tana ta musu wannan sokalan da ta saba na ruwan bama-bamai, wanda in dai daman ta ji matsi ba inda za ta zo ta huce in ba nan ba. Ta ko ta ina kowane makawaman mu in dai suka kai mata hari, to ba za ta iya kai mai da harin ba, sai ta zo kan ƴan uwanmu na Gaza. Dan yanzu haka magana nake muku, wallahi ƙasar Yahudu tana nan da jirage ina ganin sun kai 10, tana nan kawai sai bambama al'ummar Gaza suke, wa'anda suka rage ɗin nan. Sai bambama su take ta yi, tana ta saukan musu benaye a kansu a inda suke ɗan zaune suke laɓewa. Kuma wannan hakan ya biyo bayan yadda dakarun Yemen suka musu illa, wanda sun kasa fitowa ma su yi magana, da kuma 'yan Gaza irin yadda suka musu asarar sojojinsu. To shine kawai kun san daman sun saba a nan suke hucewa, shine yanzu suna nan suna ta taɓa yara ƙanana da mata da kuma tsofi waɗanda babu komai a hannunsu, wato 'yan uwanmu wanda 'yan gudun hijira da suke cikin Gaza. Da Allah sa su addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya kare su daga sharrin wannan ƙasa macuciyar ƙasar. Kuma insha Allah in Allah so yarda za mu ga irin martanin da kuma su wa'annan ƙasashen da suka wanda suke yi a ƙasan Yahudan, za mu ga abin da za su yi.
Ko kuma in ce za su yi abin da su ma suka ɗanɗana a yanzu. Amma dai a yanzu kan gaskiya suna nan suna ta ruwan bamabamai a Gaza, sai a sa su addu'a. Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ruguza ƙasar Yahudu har ƙasa da wanda suke goya.